أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. A zaman da ya gabata mun danna shi yana cewa malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijima'i akan cewa duk wadda ya zargi ko ya tuhumci uwar muminai Aisha da aikata alfasha ya kafurta, kamar yadda za mu ji ya ce.
Malaman musulunci suka ce ijma'i ne, babu saɓani, duk wanda ya zagi na Aisha ya tuhumce ta da alfasha kafiri ne.
To kaga kuwa idan wadda zai zargi uwar muminai Aisha da aikata alfasha ya kafurta, to wadda ya zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aikata fasikanci, min babil aula shi ya fi cancanta a kira shi da kafiri. To idan kuwa haka ne, ka manta ne ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zagi Abu Zarri, kamar yadda za mu sake ji.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan yi zagi. An gane ko? Domin ya kalli Abu Zarr Gifari ya ce innaka imru'un fika jahiliya, kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi.
To kaga kuwa Abu Zarri musulmi ne, annabi kuwa ya ce sibabul muslimi fusukun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi kafirci ne. Sai ka zo ka ce Annabi Muhammad ya zagi Abu Zarri, kenan kaga ka tuhumci Annabi Muhammad da aikata fasikanci. Kai kuma menene matsayinka? Zo gaya mana hukuncinka, domin fa ba a hadisin ne aka ce annabi ya aikata fasikanci ba. Hadisi kan cewa ya yi annabi ya ce innaka imru'un fika jahiliya, sai annabi ya tabbatar masa da wata ɗabi'a wadda yana da ita, ba ƙarya annabi ya masa ba, wadda muka tabbatar da cewa hakan ba zagi ba ne, kai kuma a wurinka zagi ne. Saboda haka ka tabbatar annabi yana zagi, zo ka gaya mana menene naka hukuncin. Mun ji hukuncin waɗanda suka yi wa'yancan abun ga uwar muminai Aisha. To wadda don shi ne uwar muminai Aisha ta samu matsayi, Annabi Muhammad, wadda ya jefe shi da aikata fasikanci, menene nasa hukuncin? Sannan a hadisin nan dai wadda manzon rahama alaihi salatu wassalam yake ƙoƙarin hana Abu Zarri ya yi amfani da wannan kalma da ya yi a kan Bilal na cewa yabna sauda, ya ɗan baƙa. Sai manzon rahama ya ce mishi a ayyartahu bi ummihi innaka imru'un fika jahiliya. To dai ka duba ka ga mahaifiyar Bilal ba fa musulma ba ce, amma annabi ya kira wannan abun da cewa aiki ne na jahiliya. To ina ga ku da kuke fitowa kuke kafurta iyayen annabin gaba ɗaya, kuke kai su wuta, kuma a hakan kuna da'awar kun fi kowa riƙe gaskiya, kun fi kowa bin gaskiya. Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.